Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Malam, ni na haƙura ma kawai a aura mata wanda take so.
Zainabu, kina sane dai da abin da na faɗa ko? Na sani cewa iya tsawon zaman da muka yi da ke shekara 20 baki taɓa ganin na faɗi magana na sauya ba. Ni magana ɗaya nake. Don haka ba na son Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na a jerin mutanen da aka kira su munafukai. Sam sam.
Ba na ja da hukuncinka, don na tabbatar duk abin da za ka faɗa kana da hujja. Kawai ne abin da ba na so ka aurar da Farisa a cikin ruwan sanyi, wanda ta aura ya amfani da hakan ya ci mutuncinta. Wannan zamanin zamani ne mai cike da al'umma masu son zuciya.
Kamar yadda kika zama kenan ke Zainab da ni ban san ki da irin wannan halin ba a baya. Ta yaya addinin da Allah subhanahu wata'ala ya gina kafin ni, ballantana ke da kike tantama akan hukuncin da ubangijin addinin ya saukar? Saboda an bi umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, sai wanda ya bi umarnin ya walakanta, hakan ba zai taɓa faruwa ba Zainab har abada. Duk abin da Allah ya kasantar haka yake so ya faru, kuma idan an samu akasin haka daga wanda ya halittar ne, hakan kuma yake so ya kasance. Kuma mu bayi ne, ba mu isa mu tambaye shi akan me yasa hakan ya faru ba, kuma ba mu da ikon kaucewa ƙaddarar da Allah subhanahu wataala ya rubuta. Idan kika yarda da haka, za ki samu nutsuwa, kuma ita ma 'yarki za ta samu nagartaccen rayuwa insha Allah. Idan kina da sauran magana to ki, idan kuma babu to ki sani insha Allah ranar Juma'a za mu ɗaura mata aure bi iznillah.
Maker Productions.
Ma'aruf, kai kanka ka san ina ƙaunar ka.
Na'am.
Tunda mahaifiyarmu ta rasu, ba ni da wani buri face in ga kaya aure. Don haka na zo da wani umarni da zaɓi na yarinya mai hankali mai cancanta, 'yar manyan mutane, 'yar dattawa, wato Rabi'a. Nake so ka je ka neme ta. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, a zo a sha biki.
Yaya, wata akwai yarinyar da muka yi magana da ita, ina son ta kuma ita ma tana so na. So don haka ina ganin bai kamata a ce na bar magananta ba, na ɗauko wata maganar da kuma ko fara ta ba a yi ba. Ina ganin ki bani lokaci in ɗan duba in ga me Allah zai yi. Idan Allah ya sa na auri ita wancan, to falillahi alhamdu, dama haka nake so. Idan kuma Allah ya sa ban aure ta ba, to sai na dawo na dubi ita wacce kika zaɓa, in dai ta yi daidai da ra'ayina sai a yi.
Au, ni kake gaya wa haka? Ina baka shawara, ina baka umarni, kana gaya min cewa sai na jira ka? To ba zai yiwu ba. Watan da kake magana akan ta wacce bamu san wace ce ba, bamu san yar gidan waye ba, ita ce zan tsaya jira umarnin maganar ka? To ba zai yiwu ba, wallahi kuma sai na je na haɗa ka da malam, sai na gaya mar abin da kake min, kuma dole Rabi'a za ka aura.
Yaya, ni fa namiji ne kuma ba yaro ba ne. Ya kamata a bar ni in zaɓa wacce nake so in aura, ba wai wacce ba na so ba. Ke yanzu lokacin da kika tashi aure, malam auren dole ya miki? Sai fa da kika zaɓi Saminu sannan fa malam ya yadda ya haɗa ku. Kin ga ko ni ma ya kamata a ce an bar ni na aure wacce nake so. Dan in ba ma haka ba gaskiya ni ba zan amince ba.
Har ina baka umarni, kana gaya min cewa wacce kake so za ka aura? Ni kake gaya wannan maganar banza? Ma'aruf? To ba za a bi umarnin naka ba. Nawa za a bi, dole Rabi'atu za ka aura. Kaji kuma na gaya maka, Rabi'atun da baka so ita za ka aura. Ba za a je a ɗebo mana lore-lore ba. Ni na san malam bai min auren dole ba, to kai na dole zan ma. Kai dai na dole zan maka, kaji na gaya ma. Kuma wallahi kar ka bari mu sa kafar wando ɗaya da ni da kai a cikin gidan nan. Ranka zai ɓaci. Sai mutum yana sa ku zo ya zo ku watsa masa ƙasa. To Rabu za ka aura, kaji na gaya maka.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye.
Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai ga dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum Bilal.
Hello abokina, ya garin ne?
Ai ka rabu da ita Bilal, ka bar ni da ita kawai na gaya ma. Da sannu za ta soka, kuma sannan za ta ba da kai har buriya.
Ai dama na barka. Kai dai kawai ka rinka tura min saƙo akai-akai don in san yadda ake ciki.
Bilal, dama fa kallon ka nake. Ai so ne dama ka ƙyale ni a hankali zan janyo maka ra'ayinta har ta soka. Wannan duk ba matsala ba ne. Kawai zuba ma ido ne.
To kaga dai kai ne zuciyata kaɗai da take Najeriya.
A kar ka ji komai mutumina. Everything is done, insha Allah.
Yawwa, hakan nake so in ji daga gare ka.
Amma Bilal gaskiya ya kamata ka dan turo min 'yan dalolin nan. Wallahi ni bana gane kaina sosai. Ni ma in dan shana ko ba haka ba.
Kar ka damu, zan tura maka.
To ba damuwa Bilal. To shikenan ba damuwa Bilal, kar ka damu. Ka wuce haka.
Baba.
Sultan.
Ali.
Ya kake?
Wallahi.
Ya gari ya abubuwa.
Na samu fa. Ina fitowa ne wani mugun kacibis ne wani babban kamu yanzu ina fitowa nan.
Me ka kama haka?
Ai ina fitowa na cika da wani mai gidana sai dai min kyautar $500 yanzu.
$500? To tana ina wai baka $500?
Kai ma ya zan bari kai na kulle. Ai tuni na ba kibi ya canzo mana ita saboda in dai na tafi a hakan nan za su iya raina ma hankali, ka san mutanen nan ba su da amana fa.
To yanzu Sultan, wallahi dama na tashi ina so na ci naman zabo, ya za yi?
Kai matsala ta da kai kenan Hamisi, kai dai da an samu a ci a ci a ci a kashe ba wani tattali da za a yi ko wani adani.
Kai Sultan, sanin kanka ne fa tun bara na gama sabis ne. Har yanzu ban samu aiki ba. Ni ko me na samu bari in tattala? Me zan tattala in ba raina ba? Me zan tattala Sultan?
An ko haka ne.
Shi ne
ai da gaskiya wallahi. To wai ina labarin abokinka ne wala?
Abokina in na gaya masa bukatu na raina yanzu yana da raini zai iya raina ni.
Hamisi, Hamisi rigima.
Allah zai kawo mana rabon ma hankali mu. Ai ana nema. Ah, Har ka tuna mun fa Sultan, da akwai saƙon da zan kai wa matar Bilal. Ko za ka raka ni dan Allah?
Ah, to me a ciki? Ai zama iya zuwa Muhammad haka kebi bai da ba. Ba mamaki ne ma ko ne gaba da ita.
Kai gaba da ita.
To me a ciki?
Kai gaba da ita kuma?
Eh to normal ne wannan.
Kai ina.
Ba sai an jarraba ba.
Sai mu tafi.
Ya ka saki jikinka. Ni ba na jin tsoron kowa. Kai nake so. Kai nake so in aura. So ba amfanin ɓoye-ɓoyen da nake yi a kanka.
Farisa, na san kina so na. Amma ana barin halak ko don kunya. Ana barin abin da zai ɓata wa iyaye rai ko don gudun ɓacin ransu. Iyaye wasu mutane ne da Allah ya halicce su. Su su kaɗai ne. Allah ya halicce su kuma ya ce dole a musu biyayya.
Yaya, ka san yadda Allah ya halicci zuciya da kuma ƙawan da take cikinta. Ba zan iya auren waɗanda suka zaɓa min ba. Wanda na zaɓa shi nake so in aura. Da ma a ce addini ne ya zo da hakan, da ba zan bijirewa addini ba, ba zan bijirewa faɗar Allah ba. Zan amince in aure duk wanda suke so, amma tunda ba addini ya zo da shi ba, kuma ba shari'a ba ce, ba zan iya auren shi ba. Ba na so ka ce min komai. Ka bar ni na yi ra'ayina tunda ban saɓa wa Allah ba.
Na ji Farisa.
Yaya, anya kana so na har yanzu kuwa?
Me yasa kika min wannan tambayar?
Yaya, na ka dage sai na rabu da kai. Lallai sai na aure wanda bana so kuma na tsana.
Farisa, ina son ki har cikin zuciyata. Kuma na yarda da ki, na yarda da duk abin da zai fito daga gare ki. Babban burina shine in kasance tare da ke a koda yaushe.
So mai son ka so ya ɗore, kuma damuwa ka jure, tsiran cutuwa ka sare. A yau na ga zahiri wani ne a dangare, kyakkyawan al'amari yake nuna nagari, gamo na da ƴar amana.
Gaskiya ne abokina, wallahi kana sha'aninka. Ga motar ka kuma gashi ka ci kwalliya abinka, ka yi kyau abinka wallahi.
Ai Sultan, ba a ga komai ba ma. Sai na samu aiki, ka ga yadda zan tsara rayuwata tukuna za ku fahimci cewa akwai tsarin da nake mata.
Yanzu ina muka nufa?
Yanzu gidan su matar Bilal za mu je. Akwai saƙon da zan je na kai.
Ba matsala, kana ganin mu je lafiya ba wani abu da zai faru?
Sultan, duk wanda zai yi rayuwa da mace ai sai ya yi haƙuri. Ka gane? Kawai dai haƙuri za a yi har a yi mu'amala a gama ta.
A'a, ban ki ta taka ba, ni ka sani da zafi, yarinya in ta yi min wallahi zan ban mamake ta a ƙofar gidansu ba.
Sultan, kai jama'a, ka dinga haƙuri da Allah, ka dinga sassauta zuciyarka.
Gaskiya na gaya ma, kar ka je in ɓaro ma aiki ka ce ban gaya ma ba.
Haƙuri kai ma za ka dinga yi, ni ma na ce.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Farisa, ki haƙuri, ki koma gida. Ban ga amfanin wannan tsayuwan da muke muna ta koke-koke a nan ba. Wannan hawayen da muke zubda babu wani amfani da zai mana. Yanzu idan wani ya fito daga cikin gidanku, na tabbata akwai matsala.
Na sani yaya. Duk wanda ya fito daga cikin gidan nan ya tarar da mu a wurin nan, na san cewa muna cikin matsala. Amma kafa ka manta, yanzu haka ma muna cikin tashin hankali. Idan fa har iyayenmu ba su haɗa kansu ba, babu ta yadda za a yi su amince da aurenmu ba.
Farisa, gaskiya na gaji da wannan tashin hankalin. Wannan tashin hankalin har ina. Idan fa Allah ya kaddara cewa Bilal shine mijinki, mu ɗin nan ba mu isa mu hana ba.
Yaya, ni kake yi wa wannan fatan? To wallahi idan har suka dage sai na aure Bilal, to wallahi ajalinsa yana hannuna.
Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, wataƙila in zamo irin namiji.
Sannu, da Allah muna so mu magana da ke ne, Bilal ya ba mu sako mu baki.
Hanyar Allah ce.
Kika je haka ne da ranar nan? Gashi ko hijabi babu a jikinki.
Wallahi momi ce ta aike ni gidan yayarta in karɓo mata jaka.
Wallahi ki daina yawo babu mayafi mai rufe miki ciki. Mu fa mata al'aura ne. Sai da ƙawata ta bani labarin yadda mace take a cikin duniya da abubuwan da aka hana ta amfani da su sannan na nutsu.
To ni ma ki faɗa min abubuwan da aka hana mace amfani da su mana domin na ƙaru.
Haba ƙawata, ta ya za a faɗi saƙon Allah akan hanya? Bayan mu mutane ne a gidajen mu aka san mu. Ko baki san an ce wurin zaman mu wuri biyu ba ne ba?
To ina da ina kenan?
Gidan mijinmu ko kabarinmu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ki je inda za ki je ki dawo, sai mu haɗu. Idan kin dawo sai ki kira ni, ni ma aike na akai yanzun nan zan dawo.
To shikenan, bari mu je mu dawo ɗin.
Amma dai ina tunatar da ke, abu mafi mahimmanci shine hijabi. Idan kika rufe jikinki, sheɗan yana shakkar ki, ballantana ma mutum da yake ƙaunar abin da aka rufe.
To shikenan Safiya, na gode sai mun yi waya.
Malamai ku su waye ne da ku da za ku zo min da mummunan labari?
Farisa kenan. Wannan ai ba shine zuwa na na farko, wannan shine zuwa na fa na uku. Bilal ne ya aiko ne ya ce na kawo miki sako, kuma bayan tafiyar sama ai na zazzo tun da ya tafi Ingila ai nake kawo miki sako.
To shikenan naji. Ku je ku faɗa masa bana buƙatan komai daga gare sa.
Haba malama, ai da kin tsaya kin saurare mu sai ki ji da me muke tafa da shi ko?
Kai dalla malam ka rufe wa mutane baki ka ji da kanka. Ka je bana buƙatar saƙonku, bana buƙatar komai daga gurinku.
Ki dalla malama dakata. Ke hakkin isa ki gaya mana magana dan kina tare da wannan dan ƙauyen? Ni wallahi Bilal din ne ma yafi bani haushi. In banda abin sa duk matan da suke kewaye a duniya rasa waje zan bata kansa lokaci sai ke me kika fi sauran mata kyau, asali ko ilimi?
Kaga, ka bari. Kai a matsayinka na abokinsa in baka taimaka mana mun yi abin da muka gyara masa ba ya za mu bata masa? Yanzu me zan je in koma in gaya masa kuma?
Kaga kai da Allah malam babu kai kuke lallaba wannan yarinya take tai mana abin da ta ga dama dan girman Allah ta isa ta in ba da ba wannan darajar Bilal ba ta isa tana ga mana haka.
Malam, ina ganin wannan abin da kuke yi ba abu ne na hankali ba. Ko maza ne, bai kamata a ce ku biye mata don ta fusata ta faɗa muku wasu maganganu ba har ka ce za ka ci mata mutunci ba. Ina ganin ya kamata a ce kun fita hankali, ku yi haƙuri don Allah a bar wannan magana.
Kaga, ba damuwa, na gode. Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Allah.
Universal Concept kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yau Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.